أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المهتدين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Yau muna ƙarshen yinin Juma'a, Asabar, 4 ga watan 12, miladiyar Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ya zo daidai da 29 ga watan 4, hijira shekara 1443. Muna na cikin Suratul Zumar, daidai kan aya ta 57. Muna roƙon Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya kare mu da karewarsa, ya sanya wannan littafi ya zamanto sanadiyar tsira a gare mu duniya da lahira. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah yana ba mu tarihi yadda al'amari ya gudana, yadda ya turo wa'azuzzuka domin yanke hanzari da yanke uzuri ga dukkanin al'ummar da ya turo musu annabi, ya turo musu annabawa domin su zo su yi bushara, su yi gargaɗi a bayan ƙasa, don kada mutane gobe kiyama su riƙa kawo wa Allah wasu uzurruka da hanzari. To fa matuƙar ka taɓa jin Ƙur'ani ya yi magana ka ji ta, to uzurinka ya ƙare, hanzarinka ya yanke. Abin da ya rage a gare ka, ka bauta wa Allah tuƙuru, ka karɓi kiran Allah, ka yadda da maganar Allah, ka yadda da dokokin da Allah ya shimfiɗa na mai daɗi ne ko bai ma daɗi ba. Wannan shine tabbacin imani ya tabbata a zukatanku. Saboda haka shi sa Allah yake ba mu labarin auta kula, ko kuma kada ku ce lauda dai annallaha, lalle Allah, hadani, ya shiryar da ni, la kuntu, da na kasance, minal muttaqina, daga cikin wanda suka tsare dokokin Allah. Kaji shi jira yake Allah ya shiryar da shi ya shirye ko? To menene shiriya? Shine wannan littafin. Ba Allah ya gaya maka ba, inna hazal qur'an, lalle wannan alqur'anin shine ya hadi lillati hiya aqwam, shi yake shiryarwa kan hanya mai kakkiya. To ya kake so yayi maka? An kawo qur'ani, Allah ya gaya maka alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqina. Wannan littafi fa babu shakka a cikin sa, ba kokonto a cikin sa. Allah ya ce hudan shine shiriya, lil muttaqina, ga wanda suka tsare dokokin Allah. Ashe ba za ka karɓi shiriyar ba, ba za ka ji shiriyar ta zauna a zuciyarka ka zama mutumin kirki ba, sai ka zama muttaqi. Waye muttaqi? Mai tsare dokar Allah. To saboda ka ji abin da Allah yake gaya mana. Don haka kada ku zo kuna gaya wa Allah gobe kiyama anna law anna Allah, da Allah lalle hadani, ya shirye da ni, lakuntu, da na kasance, minal muttaqina, daga cikin wayanda suka tsare dokokin Allah. Au ko kuma taqula, kada ku ce hina taral azaba, a lokacin da kuka ga azaba bolo bolo, an buɗe wutar jahannama kun ganta, ku riƙa cewa law anna li, da dai ni ɗin nan, karratan, za a mai da ni duniya can. A gobe kiyama fa yake wannan magana. Da za a mai da ni duniya, fa akuna, zan kasance, minal muhsinin, daga cikin masu kyautata aiki. Saboda kaga al'amari ya lalace, dawowa babu ita. Mai da mutane duniya su gyara aiki a wurin Allah babu gobe kiyama. Saboda haka tun kana raye, kana da lafiya da tunani da basira, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka gyara aikinka, kada ka zo kana nadama a lokacin da nadamarka ba za ta maka amfani ba. Allah ya ce bala, ku saurara, kadi haƙiƙa ja'at ka ji fa Allah amsar da zai gaya wa waɗannan mutane. Ga amsa daga wurin Allah, qadi haƙiƙa ja'at ka, ta zo maka, ayati, ayoyi na, inji Allah. Maimakon ka karɓa, fa kazzabta, sai ka ƙaryata, biha, da ayoyin, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta, ka kasance, minal kafirin, daga cikin kafirai. To ya za maka? Wannan shine amsar da Allah zai mayar masa bayan ya roƙi, ya yi kwaɗayi cewa da dai za a mai da shi duniya ya dawo sabuwar rayuwa, fa akuna, haka ne, minal musini, zan kasance daga cikin musini. Shine wanda ya kyautata aiki, ya gyara aikin sai zama mutumin kirki. To kaga Tunda haka ba za ta faru ba, duk inda ka ji Allah ya ce bala, akwai amsar da yake so ya bawa wancan mai magana wanda ya magana a baya. In Allah yana so ya bashi cikakkiyar amsa wacce daga ita ba wata, sai ce bala, ku saurara. Kadi haƙiƙa ja'atka, ta zo maka, ayati, ayuna, fakazzabta, ka ƙaryata, biha, da ayoyin, wa wastakbarta, kai girman kai. Yace me? Wa kunta, ka kasance, minal kafirin, daga cikin kafirai. To me kake so ya maka? Dukkan abin da ya kamata Allah ya wa bawansa fa yayi mana. Na ɗaya, yayi ka a matsayin mutum wanda dukkan halittu Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, ya zamo kai ne mai mutunci, mai kima, mai daraja a cikin halittun Allah. Sai ka tsinci kanka a ciki. A hakan ma kai ga mankatar Allah ya taimake ka, iyayenka suka zama musulmai, kai baka sha wahalar fafutukar addini ba ma. Ka samu kanka ka tsiro ka tadda musulunci a gidanku. Wala Allah ka samu littafin Allah Qur'ani a gidanku, ka ga ana sallah a gidanku, ka ga ana azumi, kai komai ka gan shi a matakin addini. To kai kuma sai ka bijire da gangan. Kuma sannan Allah ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka basira, ka kware wurin neman kuɗi, amma baka kware wurin neman addini ba. Zuciyarka ka ɗora ta akan son jin daɗi da rayuwa da dukiya, baka ɗora ta akan son addini da imani da bautawa Allah ba. To wannan kaga duk canji kai kai da kanka. Duka Allah ya maka wannan baiwa, sai kuma gashi ya turo malami duniya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karantar da duniya da wannan irin littafi? Ya karantar da duniyan ne gaba ɗayanta da Alƙur'ani. Sannan da zai yi wa fati ya bar duniya, Allah ya ce sun ma'aura sanar kitaban lazi nastafaina min ibadina. Sannan muka gadar da wannan littafi na Alƙur'ani a gabayinmu waɗanda muka zaɓa. Sannan littafin kuma a ƙashin kansa, duk ƙirƙire-ƙirƙiren mutane da tsokale-tsokalen mutane da ƙirƙire-ƙirƙirensu ba su iya ƙirƙiro wani abu suka ƙara cikin Alƙur'ani ba. Duk yadda suka kai da ƙyama da ƙiyayya da ayoyin Allah, to fa dole sai da suka bar Qur'ani, ba su iya shafe wasu ayoyin ba. Me dalili? Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da wannan Alƙur'anin, mu ne masu kiyaye shi. Ka gani? Saboda haka Allah ya ce shi yana tsaye da ya kiyaye tsare littafin. Duk mai barna bai iya karawa, la yatihil baɗilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba za ta zo ta bayansa ba, ta gaba ba za ka lallaba ka shiga ba. An san adadin surorinsa, an san adadin ayoyinsa. Kai, duk faɗin Ƙur'anin nan da za a canza wasali, wasalin sama a dawo da shi ƙasa, wani sai ya ce ba haka yake ba, saboda ba da kariya da Allah ya yi. Don haka ya siya mai da wasu zukata a cikin al'umma suka zama sto wurin ajiyar Alƙur'ani. Sai Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Shi Qur'anin nan ayoyi ne masu bayani bayyanannu, suna nan a ajiye a cikin zukatan waɗanda ya ba ilimi. Sai zo yana faɗa da Alƙur'ani, kuma shi yake kare shi, shi yake bashi mutunci, shi yake bashi kariya. Ko ba Yahude ne zai printing na Alƙur'ani don ya sayar, bai isa ya ƙara ba ko ya rage, saboda yana tsoron idan ya yi mistake ɗaya, musulmai za su duba su gano wannan bugun fa akwai kuskure. To duk abin da ya buga wanda ya kamanci wannan ya zamo damage. Don kare asara ma dole ya tsaya yi shi tsantsa, ya kiyaye, babu ba za a samu kuskure ba. To wannan ganin daman Allah ne. A duk duniya babu wani littafi da Allah ya fraudin, ya yi alkawari, ya yi promise cewa zai kare shi in ba Alkur'ani ba. To kai da ka samu wannan littafi, ka samu darajoji da ƙimomi da ainihin matsayi da muka lissafa a baya, duka ka taka wannan matsayin ka same shi. Ka samu annabi ya karantar da kai Alƙur'ani. Alƙur'anin Allah ya bar shi a hannun wasu wanda suka ci gaba da karantarwa, sannan ya tsare shi, ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. Iya wannan ne. In kana ganin Alƙur'ani yana da wahala, to baka karanta Alƙur'anin ba. Allah ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Yace mun fa sauƙaƙe Alƙur'anin nan don a karanta, ai aiki da shi. To in Allah ya ce mai sauƙi ne, ya sauƙaƙe, kai kuma kana ganin mai tsanani ne, to sauran abubuwa da ka koya a bayan ƙasa, waye maka alƙawarin masu sauƙi ne? Amma kuma ka iya su.
To kaga ashe laifin a gare ka ne, da ka tsaya don ka san Qur'anin, ka san me ya kunsa, da ka sani. To ka ji abin da Allah yake gaya mana. Saboda haka su wa'annan bayi da suke neman a ba su dama su koma duniya za su zama mutanen kirki, Allah ya ce a'a, wannan magana taka ce kadai da kake faɗi, amma ba mai yiwuwa ba ce, ba mu yi maka wannan alkawarin ba cikin Alkur'ani. Shine ya ce amma ka sani fa ayoyina sun zo maka, dole ka ce eh sun zo. Sannan kuma ka ƙaryata, dole ka ce eh haka ne. Wastakbarta, ka girman kai, mu za ga Alkur'ani maganar kenan. Ka ji wai Qur'ani kawai, ba irin maganganu da ba za ka yi ba. Doro za ga yayi ya wuce. Wani ma zai buɗe karatu, zai buɗe waƙe-waƙe a wayarsa ta ƙara diri wai don kare ji Alƙur'ani. To an gama da kai. A wayar taka wata ran za ka yi tuntube da Alƙur'anin ka ji shi, kuma ya zame maka hujja. Shi kuma Allah dama ya gaya maka Ƙur'anin nan zuwansa bayan ƙasa uzuran au nuzuran, ko ya yanke ma hanzari baka isa gobe kiyama a wurin Allah ka ce baka san Alƙur'ani ba, ko kuma ya zame maka sanadin shiriya. To Allah ka sa ya zame mana, kar ya zama uzuri a gare mu, ya zamo mana nuzuran, gargaɗi a gare mu. Ka ji abin da Allah yake faɗi. Wa yawmal qiyamati.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ya ce wa yawma ranar da ya wa yawmal qiyamati, kuma ranar tashin kiyama, tara zaka ga allazina, waɗanda kazabu alallahi, suka ƙaga wa Allah ƙarya, suka yi ƙarya wa Allah. Ashe akwai masu yi wa Allah ƙarya. Mutum ne ya ce maka ai abu kaza haram ne, in ka ce ina aya babu. Abu kaza halal ne, in ka ce ina aya babu. Ai Allah ne ya ce ai, in ka ce a ina babu. In kana sauraron maganganun mutane akan layi ko kuma kuna tattauna ana magana da mutane, zaka ji irin wannan maganganu. Mutum sai ya yanko ya ce ai Allah ne ya faɗa, wani ya ce ai annabi ne ya faɗa. Sai ka ce ka wurin kuma ya ido babu kuma. To kaga yana yanko ƙarya ya jingina wa Allah. To irin waɗannan mutanen da zaka gansu gobe kiyama, Allah ya ce zaka ga wujuhuhum, fuskokinsu muswaddan, muswaddatun, haka ne za gansu ta yi baƙiƙire. Yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Rana ce daman ta tashin kiyama, zaka ga fusakun wasu mutane sun yi fari sal, wasu fuskokin ko baƙaƙe ƙirin. To yana daga cikin alama ta farko mai yi wa Allah ƙarya, zaka ga fuskarsa baƙi ƙirin. Allah ce alaisa, shin bai zamo fi jahannama, cikin wutar jahannama, masawan mazauna, lil mutakabbirin, ga masu girman kai wanda ba sa sauraron maganar Allah? Za a gaya musu maganar Allah su ƙaryata, za su ƙago ƙarerai su jingina wa Allah. Shin ba su da mazauna ne a wutar jahannama? Amsa akwai. Mu je mu ji.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Allah ya ce me? Wa yunajji, za mu me? Wa yunajji Allah, Allah zai tsiratar da allazina, waɗanda taqaw, suka tsare dokokin ubangijinsu, bi mafazatihim, saboda rabubbukansu da suka Allah ya alkawarta musu, su je su ci rabo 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 daban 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 a cikin gidan aljanna. Dalilin wannan Allah zai ainihin kuɓutar da su daga bakin ciki, ya kuɓutar da su daga azabar wuta, saboda mai sun nemi sun yi tsare dokokin Allah. Dama ya ce attaqau ko wanda suka tsare dokoki, to suna da rabonsu a wurin Allah. To dalilin haka zai tsiratar da su su je su ci wannan rabon nasu. La yamassuhum su'u, mummuna ba zai taba shafar su ba. To amma an ce za su shiga wuta sannan su tsallaka. Ashe ko in kuwa haka ta samu, to mummuna ya same su. Shi kuma Allah ya ce babu wannan ɗungurun ma. Shi Allah maganar wutar jahannaman nan da ake maganarta a gurin mumini fa, ya ce fa firgita ta ranar tashin kiyaman nan ba ta samun su. La ya hazunu, baya bakanta musu rai, alfaza'u, firgitan nan al'akbar mai girma, kwata-kwata ba za ta bakanta musu rai ba.
Kaga ashe ba za ta ji ba. Wani gu ya ce maka gaba, ya ce la yasma'una hasisaha, game da wutar jahannama dirinta, motsinta, rurinta, kuginta ba za su ji ba. Kwata-kwata ba za su ji ba. Wahum halinsu anha, game da wutar jahannama me mubaduna, an nisantar da su da ita. To abin da aka baka jin dirinta, baka ganinta, an nisantar da kai da ita, ta kaka zaka shige ta? Amma da Allah ya so dan aljanna ya shiga aljanna, ya ce me? Wa uzfatil jannat. Aljanna kuma tunda an nisantar da kai daga wuta, sai Allah ya ce abin da muka zo maka da shi kusa, aljannatu shine aljanna, lil muttaqina, ga wanda suka tsare dokokin Allah, ghaira ba'idin, bata nesa da su, ba sai sun yi wata tafiya mai dan nisa ba za su shiga aljanna. Amma wuta tana nesa da mumini. Ashe ko fasikin wanda ya cancanci wuta, shi ma an turo mar wutar kusa da shi. Wanda ya cancanci aljanna, aljanna aka zo masa da ita kusa. Wanda ya cancanci aljannan kuma Allah ya ce mun nisantar da wuta da shi, ba shi ba wuta, ba ganinta, ba jin durinta, rurinta ma ba zai ji ba. To in kuwa haka ne, ta ina zai shiga? To a duka duba ayoyin ne, kada a koma wannan ayan, taral ladina kazzabu alallah. Allah ya tsare mu. To kaji abin da Allah yake faɗi. Me gaba?
الله خالق كل شيء.
Mu je.
وهو على كل شيء وكيل.
Allah ya ce Allahu Allah, Allah khaliqu, shi yake halittar kulli shay'in, dukkan komai, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. In dai ka gan shi ko ka ji labarinsa, to ka tabbatar Allah ne ya yi shi. Wa huwa, domin shi Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, wakilun, shine majibanci, wakili wanda yake kula da wannan abin. Duk abin da ka sani da wanda ka sani ba, Allah ne ya yi shi, shi ke kula da kayansa. Ya za ka in ba haka ba, idan aka tattara ƙwarin da suke bayan ƙasa da dabbobin da suke bayan ƙasa, in Allah ya zuƙe iskan nan da muke shaƙa na minti 30, ba lalle ne ka samu mai numfasawa. Kamar ganin damar Allah sai sako ta ba kwabonka ba sisinka, biloniya ya shaƙa, mai hankali ya shaƙa. To gaji mahaukaci ma shaƙar ta yake. Tare za ku sha, kun haɗu a nan, ya shaƙi iska ka shaƙa, je ka kafi shi miya mai daɗi da abinci, to amma dai iska tare kuke sha. Ko ba dama a ce a ware ma taka, sai dai a ganka da takunkumi ka sa sumbatta ka rufe, nan ma dai dole ita za ka shaƙa. Ka gani? To saboda haka Allah shi ne wakili akan kowa, shi ke wakilci akan komai. Saboda haka ka bi Allah da takawa kaɗai, ka bauta masa. In kuwa ka ƙi, to gobe kiyama kada ka ga laifinsa, kar ka ga laifin kowa, ka ga laifin kanka, domin ya gaya maka lahu maqalidus samawati wal ard.
السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce lahu, nasa ne shi Allah, mallakarsa ce, maqalidu, makullayyat, as-samawati, sammai, wal ard, da kasai, duk kayan shi. In kaga abu bai zo ba, yana hannunsa. In kaga ya zo, daga hannunsa ne. Wannan shine in ka samu Allah, in ka rasa ko shi ne. Duk ta inda kake tsammanin zaka samu, ko ta hannun wa abin zai, sai Allah ya yi sanadin cewa zai biyo ta hannun wane da wane ya iso ka. Ran da ya ce babu hakan, duk budget ɗinka sai rushe. Sai ka gama lissafi miliyan 1 nan kam za ka same ta gobe in Allah ya kai mu. Sai ka ji wancan ya ce ai yana ƙarfe 12 na dare aka buga mara waya, an yi masa rashi a Kaduna, ya tafi. Ko yan kasuwa, mutuwar ta shafe ka. Akwai wani mutum kai ya ce wani aboki na da ya ce masa ba zai taimake shi ba, ba zai sa gwamnati ta taimaka masa ba sai ya yi aure, don an ba shi kuɗin zai kashe. Nan take kawai ya zo ya gaya mun, na ce to ya rage naka. Ya je nemi auren, aka ba shi aure a nan jihar Gombe.
Ya ce su haɗu Abuja, ya je ya sai haɗa masa kaya. Da suka je kasuwa za a haɗa mar kayan, ya ga farashin kaya a can ya ninka nan. Sai ya ce, "Wane, eh, kuɗin nan bari na koma gida zan turo account, ka tura mun kuɗin. Domin in nan za mu, in a can ne zan sai kayan 500,000 ne, a nan sai mun sayi shi miliyan 1, ga kuɗin dako." Sai ce, "To shikenan." Ce kuma ya ce masa in ran da ya zo ɗaurin auren nan ba zai bar nan jiha, fadar jiha ba, sai an sama mana miliyan 50 50 ne da shi. Wala haka ya faɗa. Miliyan 50 50, ya ce dole sai ya sama mana su. Ya ce, "Ya ishe ku kasuwancin naku?" Muka ce ya isa. Zai sa gwamnati ta ba mu. Kuma ya nuna mana wani mutum, ɗan majalisar tarayya ne ma a Bauchi lokacin. Ya ce, "Kaga kayan nan?" Ya ce, "To ni na sa gwamna ya bashi wannan aikin saboda bayi da gida, yana so ya gina gida na miliyan 70, kuma dole ya sa aka bashi wannan aikin. Ga kayan muna gani ya yi supply ɗinsu ya kawo." Kuma daidai sai ya samu wannan 70 miliyan ɗin wanda zai je ya gina gidan. To a nan gaban kayan ya ce mu kuma ba zai taimake mu ba sai abokin nasa, nima da nake aboki da shi, ya yi aure. Idan ya zo auren ba zai bar nan ba sai kowa ya ji alert na miliyan 50. To wallahi mutumin nan yana tahowa, sun baro Bauchi, kawai suka yi accident a mota ya rasu.
Wancan kan shi ya samu ya gare shi. Ya bari an saya masa kayan a Abuja.
Shi din ne ya rasu ai. Mai yin auren ne, ni kam ni na ga rashi yayi. Daga iyayensa he ni.
A gaskiya daga
Daman dalilinsa ne ni ma zan samu albarkacin. To da Allah bai yi ba fa, ni din ina raye ba dama, daman shi ne tsani a tsakaninmu, to shi din ya mutu.
La hawla.
Ni kuma ya baro Jos muka yi waya da shi.
Mai ƙaramin rabo kenan. Rabon ne.
Masu ƙaramin rabo ne. To ya baro Jos muka yi waya da shi, ya ce na taso na bar Jos. Ya bar Bauchi bayan isha kawai sai na ja mun waya. Na ce a ranka ya ce a ya ka ce ba shi ba ne. Ka san mai wannan? Na ce wane ne. Ya ce to gaskiya yanzu nan ya yi accident, shi ne suka je aka kai shi asibiti, aka je asibiti. Daga ƙarshe dai can aka je aka yi jana'izar sa kawai shi kenan. To ka gani? Shi ne sila. To Allah ko bai yadda ba. Ka gani? Dole ya yi ta fafata haka nan. Kuma wallahi da lokacin nan ya yi, dole zai sa bashi. Zai sa ba mu. To kaga yi, to akwai ran da ya zo shi fa, ya mana waya zai zo, a Lagos yake. Ya yi waya zai zo shi, ya gaya mana, muka je airport muka tare shi, an tura masa jifa-jifai daga gidan gwamnati da sarin da komai da tsaro. Wallahi motar mu ya shiga, sai mun sauke gilas ba AC. Jifa-jifan suna gaban mu, motar tsaro tana gaban mu, jifa-jifai suna bin mu a baya.
A wannan amini ne na gaske.
Yi wallahi bai shiga motocin ba, jifa-jifan ba. Tamun ya shiga muka tau har fadar gwamnati. Shi yana raye, muna waya da shi jifa-jifa. A Lagos yake, ni ban taɓa zuwa Lagos ba. Amma an ce a watan 12 kan zo gida. Yanzu ina fako ne, nan gaba kaɗan kira shi. Mai yiwa. To ka gani, to wannan abin da muke so dai a gane, in kaga ka samu Allah. In ka rasa to fa shine duk wani ƙoƙarinka da dabararka da ganin ta ruwa-ruwa zaka samu ba zai yi ba. Yanzu da Allah ya ga dama samu sai jinkirta masa yayi auren a kasa a ba mu, sai abin da zai faru sai ya faru. To Allah bai ga dama ba. Shi ma da magadansa sun kwashi kuɗi. To ka gani? To saboda haka mu gane cewar Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Dukkan komai yana nan tare a hannun Allah. Shi yasa ce lahu na gare shi maqalidu dukkanin makullayan as-samawati samai wal ardi kasai, wallazina waɗanda kafaru suka kafirta bi ayatin lahi da ayoyin Allah, ulaika irin waɗannan humul khasiruna, su ne tababbu masu asara. Kaji abin da Allah yake gaya mana. Mu je mu ji.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Allah ya ce ƙul gaya musu a gairar lahi yanzu wani Allah ta'muruni za ku umarce ni a abu in bauta masa ayyuhal jahiluna ya ku taron jahilai wanda ba ku sani ba. Allah wanda bai mallaki abubuwan da muka lissafa a baya ba, Khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci dukkan komai. Lahu maqalidus samawati wal ard, duka shine wannan. To kuma na san da haka ku jahilai za ku ce in bauta wani ba Allah ba. Amma akasaran mutanen fa, mafiya yawan mutanen an umarce su su bauta wani Allah ba Allah ba. Wai menene bauta ne a halin Bahaushe? A Hausa me bauta? Ba zan iya aikata komai ba sai in kai mai gidan na ka ce in yi. Ba zan bari ba ku sai ka ce in bari. Ran da kai fito ƙofar gida baka kula ne ba, kai tafiyar ka, zama na zan yi. Ba shine matsayin bawa ba? Shine bawa. To ku duk wanda zai sa ka kayi, ya hana ka, ka hannu a matakin addini, ba a wani harka na rayuwa ba, to fa bauta masa kake yi. Domin Allah ne ya cancanci wannan. Shi zai ce ka yi, ka yi ka samu lada, shi zai ce ka bari, ka bari ka samu lada. To in ka ajiye wani shine mai baka irin wannan umarni, kuma ko da abin ya saba da Allah da maganar Allah zaka aikata, to wannan kuma fa sai dai a hankali. Sun zamanto suna bautar wasu Allah, kuma suna umartar mutane su bauta wani Allah ba Allah ba. To Allah ya tsare mu. Me gaba?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa laƙad haƙiƙa uhiya an yi wahayi ilaika zuwa gare ka ya Rasulallah wa ilal ladina, wannan umarni na wahayi har zuwa waɗanda min qablika suke gabaninka. Wanda suka gabaci annabi sun samu irin wannan umarni da irin wannan wahayi. Saboda haka Allah ya ce la'in asharakta, lalle ko da za ka haɗa kai gauraya kai tarayya kai shirka, inda za ka mana shirka, in ji wa, in ji Allah, la ya haɓa ɗanna da ya ɓaci ya lalace amaluka ayyukanka gaba ɗaya. Shi annabi fa ka ja wannan kunni da ma annabawan da suka gabace shi. La in asharakta, lalle fa da za ka yi tarayya ka jingina mun, la ya haɓa ɗanna da ku ya ɓaci amaluka ayyukanka, wala takunanna da ka kasance min al-khasirin, cikin tababbu masu asara, gobe kiyama za ka tashi baka da aiki.
Wato malam, maganan baya kenan ya zo a wannan.
Yi mana. To ka duba fa, wannan annabi yake jawo kunne. Na ina ga to ɗorin ɗori ba mai gaba ɗaya malamin duniya ake jawo kunne da irin wannan gargaɗi. Ka zo cikin karatu ka ga cewa fa babu wanda kake tunani a babin imani, in kana da imani na gaskiya, wanda ya kai darajar annabi a bayan ƙasa. Ba wanda ya kai shi tsare dokokin Allah a bayan ƙasa, ba wanda ya kai shi ilimi sani a bayan ƙasa, ba wanda ya kai shi komi da kake da tsammani da baka tsammani a bayan ƙasa. To shi ma Allah bai ji kunyar ya ja masa kunne ba akan harkarsa, sai da Allah ya gargaɗe shi. Kuma ka san ficen baya gaya maka, in ya aikata mummuna ma an yafe masa, in bai aikata ba ma an yafe masa. Amma duk da haka bai hana Allah ya masa gargaɗi ba. To kaga ashe kai da ka zo ka karanta, dole ka tsorata in kana da babin imani, ka firgita, ka ce to annabawa ma an musu gargaɗi, to ina ga mu? Saboda haka kuma ga shirkan nan fa, wacce ita ce shirkan yanzu an lulluɓe ta, ba su ne shirkokin ba a gurin malamai. Waɗanda kuma su ne shirkan, shi ya tsaya akan guru, laya, salatul fati, wane ne, irin su ake ta da'awa akan maganar shirka ko? To ga rashin ba da zakka ma Allah ya ce shirka ne. Ka gani? A yi ƙungiyoyi ma ya ce shirka ne. A haɗa hukuncin Allah da na wani shirka ne. Abubuwa da yawa Allah ya lissafa su a matsayin shirka, amma kuma an jingine su ana ganin ba su ne shirkar ba. Kuma ɓolo-ɓolo Allah ya kira wannan abin shirka ne. To akwai irin wayannan abubuwa da yawa. Kar ka zo kana zargin wani can yana ainihin me sunan shi, yana shan rubutu ko yana ƙwalla laya ko yana yin guru ko wani mai kama da haka, wanda duk kayansa ne. Haɗa mun duk da su da shi wancan ɗin da ka lissafa, to haɗa da naka kuma.
Duk sa ja manjagara ka share sun kana so imanin ka ya tabbata. Duk ka jefar da su ka me? Qur'ani an yi shi ne kawai gargaɗi, wa'azi, ka karanta ka roƙi Allah. Kawai Allah abin da yake gaya maka, ba an yi shi ne don a mai da shi abin tsafe-tsafe ba, abin sihirce-sihirce ba. An mai da shi abin dabaru da za a yi damfara, a yi wane ne, a yi menene, duk an mai da shi haka. Wannan duka ba gaskiya ba ne. Asalin dalilin Alkur'ani shine kawai litunzira ummal qura, don a gargaɗi uwar alƙarya wa man haulaha, da duk duniyar da take kewaye da Makka ko Madina. Wannan shine babban dalilin zuwan Alkur'ani, ya tsame mutane daga duhun kafirci, duhun jahilci, duhun mushirkanci da sauransu, ilal iman, zuwa ga imani zalla. Wannan shine dalilin zuwan Alkur'ani. Linukhrijakum minaz zulumati, don a fidda ku daga cikin dufai iri daban-daban zuwa ga hasken imani. To ka gani, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanyar mabuwayi gagarau abun godewa. Wannan shine dalilin zuwan Alkur'ani. To in kai ka kaucewa wayancan abubuwa da ka lissafa a matsayin shirka, me yasa baka kaucewa sauran ba? Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din? To Allah ya tsare mu. To kaji abin da Allah yake gaya mana. Me ya ce?
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce balillah, ka sani fa Allah kadai fa abud nake bautawa, wa kun fa abud ka bautawa, wa kun ka kasance mai minar shakirin, daga masu mai godewa Allah. Na balillah, ka gaya musu, bal a Allah, Allah fa abud zaka bautawa, Allah kadai zaka bautawa, ba maganar bautawa wani Allah ba ko shirka. Maganar shirka dama ake ko la in asharakta. To shine Allah yake gaya masa, Allah kadai fa zaka bauta wa, kun ka kasance mai minar shakirin, daga masu godiya ga Allah da ni'imomin da ya maka da dukkan abubuwa da Allah ya maka. Godiya ka bauta masa tukuru shi kadai ba tare da ka tara masa da kowa ba. Ka ji abin da Allah yake gaya wa ma qadarullah haqqa qadarihi.
الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma ƙadarullah, ba su gaskata Allah ba, ba su ƙaddara Allah a iya girmansa ba. Haƙƙa ƙadarihi, gaskiyar ƙaddarawa. Menene ƙaddarawa? Kasancewa shi kaɗai ne, wahidul qahhar, shine kaɗai makaɗaici mai rinjaye, bai da na biyu. Babun aihuwa, bai da mata, bai da ɗa. Azurtawa shine, mallakar sammai da ƙasai shine, khaliqu kulli shay'in shine. Yuhyi wa yumitu shine, yulijul layla fin nahar shine, wa yulijul nahara fil layl shine, wasakkara shamsa wal qamar, dukkan wannan shine, yudabbirul amr. Duk wannan fa nashi ne. An yadda kuwa haka ne? To saboda haka ka ji abin da Allah yake gaya ma. Fala yushrik fi hukmihi ahada.
Duka mutuwa daga raya nan, ai kaga ya sabai mutum haka ya mutu. Sai ga an ce ko iska ko mayu ko an masa hannu.
To da hannun mai hannun hagu, to shi a ina yake? Ka san wasu ana in kana shiga wasu har muƙabala ake akan maganar Allah yana sama ko yana ƙasa.
السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Ina ji.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ya ce wa nufika fi suri, kuma za mu yi busa cikin jikkuna, fasahika zai suma, zai mutu, man fi samawati, dukkan wanda ke sammai guda bakwai, wa man fil ardi, duk abin da ke cikin sammai kasai guda bakwai, illa ma sha Allah, face haka Allah ya so. Haka Allah ya ga dama ya yi busa, duk motsin da yake sammai guda bakwai ya tafi, ya yi busa, dukkan abin da ke cikin ƙasa ya tafi. To wannan ganin damar Allah ne, hakan Allah yake so. Me zai saura? Wa ya baqa wajhu rabbuka jalali wal ikram. Abin da zai saura kenan a bayan ƙasa, shi Allah shi kadai.
A irin wannan lokaci zai ce limanil mulkul yau. Ya duba gaba ɗayan dai abu ne wanda ya taɓa numfasawa a bayan ƙasa, ko ma wannan iri ne, yau babu shi. Mai anguwa ne, jauro ne, digaci ne, hakimi ne, sarkin yanka ne, jirgin ƙasa ne, gwamna ne, dukkan wanda ya taɓa riƙe wani mulki da wanda yake kai a lokacin busa, duka an duba ba kowa. Daman wakilci ne Allah ya bayar. To ran nan ya karɓe wakilcin, ya karɓe mai wakilcin. Sai ya ce to mulkin kuma yau na waye? Ba wanda zai ba da amsa, sai kansa ya ba kansa, lillahi wahidul qahhar. Kaji abin da Allah yake gaya mana. Yace menene? Yace summa sannan can nufika, sai mu yi busa fihi a cikin wannan rayuka, a cikin wannan jikkuna, ukura wata busa daban. Fa iza hum, a wannan lokaci wa'annan mutane, wa'annan rayuka, wa'annan da duk suka halakan nan fa, kiyamun, sai ga su a tsaye, yanzuruna, suna kallo. Ana duban juna, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kowa ya tashi. Ɗazu kuma ba kowa a bayan ƙasa. Yanzu kuma da wanda aka fara yin halitta shine Annabi Adam, da Iblis da aka fara yin sa a cikin aljanu, duk sai ka gansu a bayan ƙasa sun tashi. Ga mala'iku ma sun zo. Duk za a zo. Kowa zai bayyana gaban Allah cikin wannan jinsi guda uku, ga mutane, ga aljanu, ga mala'iku, kaf sai an bayyana gaban Allah, yanzuruna, ana dubi. Gashi kuma an ce ƙasar nan babu, an naɗe ta, sama an damƙe ta, an shafe rana, an shafe wata, an shafe taurari, da ya za a samu haske?
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب.
Mu je.
وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ashraqatil ardu, ƙasa za ta yi haske, tunda babu wata, ba tauraro, babu rana, duk wani abin da zai samar da haske Allah ya janye, babu shi. Da ya kuma za a samu haske? Allah ya ce ƙasar kanta za ta yi haske ne bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta Allah. Wa wudi alkitab, a nan za a ajiye littafi, za a kawo littafi a ajiye. Da littattafan da yawa sai a ce wa wudi alkutub. Sai Allah ya ce za a ajiye littafi. Waji'a, za a zo da bin nabiyina, da annabawa, kowanne annabi za a zo da shi kuma za a ajiye da al'ummarsa kuma ga littafinsa. Wa shuhada, da shahidai, wa qudiya bainahum, za a yi hukunci tsakaninsu bil haqqi, da gaskiya, wa hum, halin mutane, la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Duk wanda kaga ya samu abu a wannan rana ta tashin kiyama, shi ya aikata shi a nan duniya. In kyakkyawa ya samu, shi ya yi, in mummuna ya samu, shi ya yi. Abinda ba kai ba, ba za a ɗora maka shi ba. Kuma wannan abun mai kyan, miskala zarratin, kwatankwacin ƙwayar zarra ce, khairan, na alheri, yara, za ka gan shi. Miskala zarratin, kwatankwacin ƙwayar zarra, sharran, in na sharri ne, yara, za ka gan shi. Ba za a zalunce ka ba. To ka ji abin da Allah yake gaya mana. To kaga idan ku aka ce har za a zo da dukkanin annabawan nan su ba da shaida akan al'ummarsu, waji'ina bika ala ha'ula'i shahida, kai ma annabi za mu zo da kai akan wayannan al'umma naka shahidan, ka ba da shaida. To fa akwai abin bayani. Duk abubuwan nan da aka tattaro aka jingina wa annabi, in Allah ya ce to kai ne ka faɗi wayannan maganganu, ka ba da umarni a yi haka, anya zai ɗaga hannu gaban Allah ce ni ne? To Allah ya sauwaƙe. Amma da za a ce masa, "Kai ka je da Alƙur'ani kai wa'azi, da ka zo da ka gama wa'azinka za ka yi wafati, ka bar Alƙur'ani ko kuma ba kai ka bar shi ba?" Zai musanta? Zai ce shi ne. Domin Allah ya ce da annabi zai tafi ya gadar da wannan littafin da annabi ya rayu da shi ga bayinsa da ya zaɓa. Annabi ba zai ji shakka cewa shi ya zo da Alƙur'ani ba. Annabi Isa ba zai ji shakka ce shi ya zo da Linjila ba. To amma sauran littattafan da aka yi na bayan sa fa, zai ce shi ya zo da su? Shi ya zo da littafin Bulus ko Markus ko Yohana? Ba shi ba ne. Ashe da me ya zo? Da Linjila. Ashe ko ba zai ji tsoron gaban Allah ya ce ni fa Linjila kaɗai na bar musu ba. Annabi Isa ma za a tambaye shi, shin ka zo musu da wani abu bayan Attaura? Zai ce bai san da wannan ba.
To haka kwa za a tambayi Annabi Muhammad, kai ka zo musu da waɗannan littattafai suka kifu a kai suka bar littafin Allah? Shi kenan sai ya ce shi ne? Kuma su da kansu a tarihance sun ce ba a bar komai ba sai Alƙur'ani. Saboda ma a rage wa Ƙur'anin kima, a ce Annabi bai yi ayyukansa ba, aka ce Ƙur'anin ma an same shi ne a fatar raƙumi da allon kafaɗar raƙumi da sassaƙen bishiya da wane ne da falalen dutse, duk a can aka tattaro shi. To sauran fa mu ɗauka mu je Ƙur'anin ne. To wayancan kuma ya ba a ce mana a wuri kaza aka gani a rubuce, littafi kaza an same shi a wuri kaza a rubuce aka tattaro shi ma aka haɗa ba? Kaga shi ba shi ya bar shi ba, bai bar da shi ba. Shekara ɗarurruka sannan aka fara yin sa. An yi shi Muwaɗɗa Maliki takaitattu. To yanzu littafi a bayan ƙasa ba kowa san adadin su ba. Littafin ba abin da ke cikin littafin ba, littafin kawai. Kuma abin da zai baka mamaki, littafin addini ne, amma in ka same shi a wata nahiyar, a wata nahiyar baya aiki, babu shi. Na'am.
Ayoyin da ka wuce daga baya, ana cewa duk abin da mutum ya aikata, aikinsa ne zai kai shi, in ma abu mai kyau, in ma mara kyau. Amma in ina da yaƙini da kuma ina da tabbas akwai mutane da dama wanda suke cewa ma aikin mutum ma gaba ɗaya ba zai kai shi ma.
Ya haka ake faɗi, aikinka ba zai kai ka aljanna ba ma? Sai dai rahamar Allah. To ai rahamar Allah kenan ta lulluɓe ka, ka yadda da Allah da annabinsa da littafin Allah, ka kuma aikata abin da Allah ya ce ka yi, ka hannu da abin da Allah ya ce ka bari. Shine tausayi ba shine rahama ba? To Allah ya ji kanka kenan ya ma rahama. Sannan idan ka ce ba haka ba, dama karatu zai ba mu dama, za mu ji ma ayoyin suna nuna cewa ai aikin nan za a gwada, za a auna su. Wanda duk aikinsa ya yi yawa, mai kyau ya yawaita, zai dalilin yawansa ya ja mizani, zai tafi aljanna. Wanda aikin zunubinsa shine ya yi yawa, na ladan kaɗan ne, dalilin yawan zunubinsa da ya aikata shi zai ja shi zuwa wuta. To kuma ka ce aikin ba zai kai ka ba, ga kuma Allah ya ce shi aikin zai auna. Zai auna wannan aiki. Mai kyakkyawan aiki da ya yawaita ya tafi aljanna, mai mummunan aikinsa da ya fi yawa ya tafi wuta. To ka ce babu wannan. Wannan mai ƙoƙarin ya bauta wa Allah tukuru ba a rage mara ƙarfi ba? An ce kamar ka samu mutum ne fa, kuna da makwabta da gona. Shi wannan kawai sai dai ya zo yi gewaya, ba ruwansa da bai rage hatsin ba ma tun da ya shuka, bai nome ba, bai sa taki ba. Wannan kuma tun daga nan ya zo ya rage, ya sa taki, ya sake maimai, yana ta fama. Sai wani masanin gona wanda ya yarda da shi a wurin ilimi na harkar noma sai ce wannan aikin da kake ba shi zai baka hatsi ba, ba za ka samu hatsi a cikin wannan.
Shi mai noman ke.
Eh. Shi kuma yana ga yayi ta fama ya bar wancan da baya yi, sai ga ce duk kai da wannan duk ɗaya ne, ta yiwu ma wannan ɗin ya fi ka samu. To gobe zai dawo gona in ba ya yi ƙoƙari ba, kuma da kai ya dogara, da kai ya yi imani a matsayin za ka gaya masa gaskiya. To haka fa malamai a yau suke. Sai mutum ka kira mutane sun ba da gaskiya, sun ba da kansu, sun ba da jininsu a gare ka, sai ka ce to aikinku ba zai kai ku aljanna ba. Me kake gaya musu? Ko ka samu mutum ko namiji ko mace, in ka binne ɗa uku, shikenan ka tafi aljanna. Mai biyu ta ce biyu fa, aka ce ke ma haka. Mai ɗaya ma aka ce ita ma haka. To me zai aikata gobe tunda ya san ya binne uku? Zai tsorata? Ba ruwan shi. Ka gani? Ya ce me? To kaji. To ka gani? To ka gani? Wa qalu alhamdulillah, bayan an ba su aljannan ba, shi sa muka ce da karatun zai ba mu ma za mu samu hukuncin a gaba nan. Da yake cewa menene taqarrabuhum ila aljannati ko hatta iza ja'uha, ba nan ba ya ce wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Godiya ta tabbata ga Allah nan da ya gaskata mana alkawarinsa na in mun bauta masa, mun tsare dokokinsa, zai ba mu aljanna. Wa awrasana al-arda, zai gadar mana da ƙasa ko na tabawwa'u, za mu tabawwa'u haka ne, za mu jujjuya min aljannati, daga cikin aljannan nan, haisu nasha'u, duk inda muka ga dama muna kewayawa. Fa ni'ima, Saboda haka madalla da ajaru ladan al'amilina, ma'aikata wanda suka aikata mai kyau sun samu aljanna suna zaga ko ta ina. Saboda haka madalla da ladan waɗanda suka yi aiki mai kyau. To ka ce aikin ba shi zai baka aljanna, gashi Allah aikin ya yaba, a matakin aikin ya jagorance ka zuwa aljanna. To saboda haka kar ka dogara da cewa wai aikinka ba shi zai kai ka aljanna ba, ka dage kai aiki tukuru. Allah fa ya gaya annabinsa fa'bud rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka tukuru hatta ya'tiyakal, har mutuwa ta same ka. To in annabi Allah zai ci gaba da bauta wa Allah tukuru kar ya sako-sako har mutuwa ta same shi, to kai kuma fa? Ai dole ka dage. Shi da yake da garanti tun a duniya ya samu na cewa shi dan aljanna ne, hakan bai sa ya yi sako-sako da bautawa Allah ba. Allah ya sake jan kunnensa, ka ci gaba da bauta Allah tukuru har mutuwa ta same ka. To kai fa? Amma alkawarin kai ba annabi ba ne, kai ba muhajir ba ne, kai ba ansar ba ne. In ka yi sa'a ka zama wa man salaha, inda ya kyautata a bayansu. To Allah ya sa muna ciki. To saboda haka masu duba lokaci, mun gama ayar? Masu duba lokaci suna cewa lokaci yayi. Saboda haka abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kure Allah ya yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da jihar mu lafiya, ƙananan hukumominmu da garuruwanmu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan gari namu Allah ya saukar da albarka mai yawa a cikinsa. A nan akwai wani matashi da Allah ya ba shi arziki na ƙaruwar aure, da fatan Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Yana daga cikin jami'ai na tsaro a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ya ba shi kariya da shi da abokan ayyukansa irinsa. Allah ya kare su da dukkan abin da ba sa so. Dukkanin ƙudurinsu da niyyarsu na samar wa al'umma zaman lafiya da tsaro, Allah ya taimake su. Allah ya sanya albarka cikin rayuwarsa, Allah ya sanya albarka cikin wannan aure da ya yi, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba. Abokansa ire-irensa da suke da niyyar yin aure, Allah ya ba su mata kuma na ƙwarai, ya ba su kuma abin da za su ci su sha. Waɗanda suka yi, Allah ya ba su zuriya mai kyau. Da fatan Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya yadda muka gudanar da wannan gargaɗi gwargwado abin da ya samu. Saboda haka za mu ce ka cika mana da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب